Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya ko mai ɗacinta, masu kallo da sauraro, assalamu alaikum. Barkanmu da asbahin yau Alhamis 13 ga watan Ramadan shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, daidai kenan da 13 ga watan Maris ɗin shekarar 2025 miladiya. Gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara ya ce har yanzu a shirye yake domin gabatar da kasafin kuɗin shekarar 2025 a gaban majalisar dokokin jihar idan ta sake bashi wata ranar a nan gaba. Gwamnan ya bayyana haka ne jim kaɗan bayan da aka ki bashi damar shiga majalisar a jiya, ko da cewar ya ce ya sanar da majalisar a hukumance dangane da zuwan sa a jiya Laraba. Gwamnan jihar Benue Hyacinth Alia ya musanta zargin shirinsa na komawa jam'iyyar SDP. Gwamnan ya musanta zargin a wata sanarwa da babban sakataren yaɗa labaransa ya fitar, wanda ya ce ba shi da niyyar ficewa daga cikin jam'iyyar ta APC kuma babu ranar fitarsa daga ciki. Gidauniyar Ganduje Foundation ta rabawa masu ƙaramin ƙarfi sama da 200 kayan abinci a Kano. A raba kayan abincin ne ta hannun tsohuwar kwamishinar mata Dr. Zahra'u Muhammad Umar, kuma aka baiwa iyayen marayu da marasa ƙarfi. Rundunar 'yan sanda a jihar Katsina sun kuɓutar da mutane 30 tare da shanu 94 daga hannun masu garkuwa da mutane. Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar, Abubakar Sadiq Aliyu, ne bayyana haka, wanda ya ce sun samu kiran waya ne akan harin da aka kai ƙauyen unguwar Sarkin Fulanin Dutsen Daɗi da ke ƙaramar hukumar Faskari ta jihar a jiya Laraba. Majalisar Dattawa a Najeriya ta buƙaci gwamnatin tarayya da ta samar da sansanin soja a ƙaramar hukumar Gwer ta jihar Benue. Matakin ya biyo bayan har-haren da 'yan bindiga suka matsa da kaiwa 'yan kwanakin nan, wanda aka hallaka mutane tsakanin ranar Lahadi zuwa Litinin. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan. Mudan kowa da kowa, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu sha ruwa lafiya.